Littafin Affan kashi na farko. Affan kashi na farko. 'Yan mata su uku ne suka faka a motar su ƙirar Matrix a ƙofar Mashak Supermarket a Bank Road cikin birnin Dutse. Kallo ɗaya za ka yi musu ka gane gayu ya ratsa su. A tare suka shiga ciki because kowacce tana ji da kanta. Direct wajen designers ɗin cosmetics suka nufa. Sun fara ɗiban kaya bai fi da minti 10 ba sai gashi ya zo ya wuce da fadawa guda biyu riƙe da basket suna take masa baya. Prince Affan kenan. Duk 'yan matan da ke cikin gun attention ɗinsu ya dawo kan shi, amma shi bai san suna yi ba. Abin da ya kawo shi kawai ya sa a gaba. "Wow!" suka furta a tare. "Allah ya yi halitta a nan, Allah ya sa ya zama mijin," cewar Ruki. Zubaida ta ce, "Wallahi Rukayya na fi ki son shi." Sali ta ce, "Da Allah mu tafi, kar ku sa kallo ya dawo kanmu." Gidan su Sumi suka wuce saboda jiya bata je makaranta ba, bata da lafiya. Za su duba ta. Sun shiga muka ci karo da su suna watsa min wani ɗan iskan kallo. Sumi na ce, "Tana ɗakinta." Ba su ƙara bi ta kaina ba suka haura sama. Ni kuwa na koma kicin na haɗa musu drinks na kai musu. Ina shiga ɗakin na ji sun kaure da musu, kowacce tana cewa son shi, kowacce ita take son shi. Na ajiye tray a gabansu na ce, "Ya Sumi, hirar me kuke haka haka?" Na yi sa'a ta bani amsa, "Akan Prince ne." "Wani prince kenan?" "Affan mana, gaba ɗayan mu son shi muke, kin san ya haɗu." Nan take na ji raina ya ɓaci, duk ji da kan nasu mutum ɗaya suke so. Na yi murmushi har kumatuna ya lotse. Kawai na sami kaina da ce musu, "Lallai na yarda I'm always negative." "Me yasa kika ce haka?" "Saboda jiya Prince Affan ya kira ni almost 10 missed call ban ɗauka ba. Idan kuka ga yadda nake wahalar da shi za ku yi mamaki, saboda abin da mutane suke so ni ba sosai nake son shi. Prince Affan yana bala'in sona, amma ni bana son shi." Sumi ta ce, "Ƙarya kike, ya aka yi muna gida ɗaya amma ban taɓa sani ba? Ku kuma idan da gaske kike, a ina ya san ki?" Wata rana ne mun je gidan su Aisha zan siya Wata rana ne mun je wani restaurant zan siya ice. Na je zan ɗauki ice cream, shi ma ya sa hannu zai ɗauka. Na ɗago kaina muka haɗa ido, ya yi mun murmushi. Na ɗauka kai sai na ji ya ce, "Don Allah bani phone number naki." Da zan share shi sai dai kuma na bayar. A lokacin ban san ɗan sarki ba ne ma, sai da na fito na gan shi a tsakiyar fada na ce, "A ashe prince ne." To daga lokacin yake damuna a waya, wani lokacin na yi rejecting, wani lokacin kuma na ɗauka. Bari na je, na manta girki nake. Tana fita Sali ta ce, "Lucky girl, shegiyar yarinyar nan tana da sa'a." Sumi ta ce, "Shi yasa na tsane ta, shegiya, har mantawa nake jini na ce, shi yasa ko yawo bana yi da ita." Ruki ta ce, "In kuma saboda kyanta na tsane ta." Sali ta ce, "Kamar aljana ba." Sumi ta ce, "Amma fa har yanzu ban yarda Prince yana son ta ba, saboda giyar mulki tana ɗaukar sa da yawa, ga kyau." Sumi ta ce, "Bari zan yi bincike a kai." Daga nan suka shiga ɗakin Momi suka gaishe ta, suka yi sallama da yaya Sumi suka tafi. Yau Monday, tun asuba na tashi na shiga kicin na fere dankali, na ɗora farfesun kaji, komai da komai na yi. 7 a.m. na gama komai na ɗora a kan dining, sannan na haura sama na yi wanka na sa uniform. Sai a lokacin yaya Sumi ta fito daga wanka, ita ma ta sa kaya.
Muka nufi dining, Mommy ta fito, Yaya Sumi ta je ta yi hugging ɗinta. "Good morning, Mom." Mom ta ce, "My daughter, my daughter." Ta lakaci hancinta suka ƙarasa tare. Na durƙusa, "Ina kwana, Mom?" Ta amsa, "Lafiya," a daƙile. Idan da sabo na saba da halin ko in kula da ake nuna min a gidan. A wajen Yaya Faruk da Abba nake samun sassauci. Muna gama break muka fito da school bag ɗinmu, direba ya ɗauke mu sai makaranta. Ana sauke mu nayi yangar nayi hanyar class ɗinmu da ke SS2 nake, ita kuma ya Sumi SS3 take. Ina shiga na ce, "Hello friends." Suka amsa, "Hi Suhailat, ya weekend?" "Alhamdulillah." Na ajiye bag ɗina muka fita assembly. Bayan an gama kowa ya koma aji, aka fara lesson. Har zuwa lokacin break muka fito da friends ɗina Samirat, Samihat da Nabilat, Three Lucky Stars kenan, sunan da muke sawa kanmu kenan, because gabaki ɗayan mu kyawawa ne kuma muna overall a set ɗinmu. Gashi a biskit da lemu muka saya, muka sami waje mai kyau muka zauna. Na kalle su nace, "Friends, kun san me ya faru kuwa?" Ɓacin rai ya sani nayi ƙarya. "Kamar yaya?" Mutanen ne su Yaya Sumi na tarar suna ta muhawara akan Prince Affan, wai gabaki ɗayan su son shi suke. Ni kuma haushi yasa na yi musu ƙarya nace saurayina ne amma bana son shi, kuma wallahi sun yarda. Kin san kuma duk ranar da suka gane ƙarya nake za su yi min rashin mutunci. Samiha ta ce, "Kar ki damu, ba za su taɓa ganewa ba. Shi yasa muke son ki, kin ga yanzu za su ƙara respecting ɗinmu." Suhailat ta ce, "Sosai ma, amma fa kin san ban taɓa ganin sa ba." Bari mu koma tushen labarin. Wace ce Suhailat? Ya ce ga Alhaji Nasir Mahmud, mahaifinta ɗan asalin garin Birnin Kudu ne a jihar Jigawa. Su biyu iyayensu suka haifa. Alhaji Kabiru shine babban darekto. Alhaji Kabiru shine babban darekto ne a cooperative, yana da mata ɗaya da 'ya'ya uku. Yaya Faruk ne babba, sai Yaya Sumi, sai Auta Bilal. Yaya Faruk yana karatun medicine ya karanta a India, saura wata 2 ya dawo. Sumi kuma makaranta ɗaya, wato Anwar International School a nan Dutse. Shi kuma mahaifina ƙwararren likita ne, yana aiki a Rashid Hospital. Mamana kuma nurse ce amma bata aiki. Ni kaɗai suka haifa. Na taso a cikin gata da jin daɗi sabida iyayena suna tsananin sona, kasancewa ta 'yarsu ɗaya tilo. Kwatsam sai wa bari mana bana so. Kwatsam sai gwamnatin Jigawa ta biya wa babana kuɗi ya ƙaro karatu a England. Zai zama consultant kuma shekara 3 zai yi. Sun so su tafi da ni amma abban su Sumi ya hana, saboda wai na fara karatu kar a katse ni, kuma wai zan fi samun tarbiyya a nan gida Najeriya. Wannan shine dalilin dawowa ta gidan su Sumi. Kuma dama maman su Sumi bata son mamanmu ko kaɗan, shi yasa da ƙyar ta yadda na zauna a gidan kafin su mamanmu su dawo. Kuma ƙiyayyar da take wa mama yanzu ta dawo kaina. A kwana a tashi ba wuya a wajen Allah, ya saura sati ɗaya su Yaya Sumi su gama karatu. Zaune suke a ofis ɗin daraktan makarantar mu suna tsara yadda za a yi send off ɗin partyn su, saboda 'ya'yan masu kuɗi ne a makarantar, shi yasa darakta take so ta yi amfani da damar ta sami kuɗi da za ta ƙarasa ginin permanent site ɗin makarantar a wajen iyayen yara da manyan baƙi. Ta kalli Sali ta ce, "Head girl, ina so na yi inviting ɗin Prince, amma ban san ya za a yi ba. Kin san mai martaba yana ba da gudunmawa sosai idan irin wannan taimakon ya taso, kuma gashi ya yi tafiya, sai nan da 2 months zai dawo. Idan kuma muka tura fada, wani hakimin za a turo. Ni kuma gaskiya na fi so ɗansa Ya zo saboda na san za a sami alkhairi, yana da kyauta sosai. Na fi so a bashi IV ɗin hand to hand. Sumi ta kalli Ruki suka yi murmushi. Wannan ba matsala ba ce Hajiya. Ai akwai wacce za ta bashi. Ki nemi Suhailat Nasir Muhammad. Director ta ce, head girl mai jiran gado kenan. Ok, zan mata magana. Baba masinja ta aika ya kira ni. Ina shiga ofis ɗin na ga su Yaya Sumi a zaune, kawai sai gabana ya faɗi. Hajiya ta ce, "Zauna mana Suhailat." Na zauna jiki ba ƙwari. Na gaishe ta, ta amsa da fara'arta. Dama don Allah taimako nake so ki min. Na ce, "To Hajiya." To Hajiya. Ta ce, "Wannan IV ɗin nake so ki ba wa Prince saboda an ce za ki iya bashi hand to hand. Don Allah Suhaila ki min wannan taimako." Tunda ta fara bayani gumi yake keto min. Na nemi yawun bakina na rasa. Tana min magana amma ina ban ji ba me take cewa ba, sai da ta ce, "Suhaila, tunanin me kike ne?" Na ɗago kai da sauri na kalli inda su Yaya Sumi suke. Naga suna murmushin mugunta, sai na yi saurin saita kaina don kar su gano ni. Na karɓa na ce, "Insha Allah zan ba shi Hajiya, kuma in Allah ya yarda zai zo." Na miƙe na yi mata sallama na fita daga ofis ɗin. Ina shiga class ana kaɗa bell ɗin tashi. Bag ɗina kawai na ɗauka na fita. Su Nabila suka mara min baya. Suhailat, Suhailat, me yake faruwa ne muka ga kin dawo a hargitse? Nan take hawaye da nake ɓoyewa ya zubo. Komai ma ya faru. Nabila, Nabiha, na jefa kaina a matsala. Ivy a matsala. 'Yan iskan nan sun faɗa wa director cewa Prince saurayina ne. Shine ta bani IV na bashi. Ban san ya zan yi ba. Kun san ban taɓa ganin sa ba. Ban taɓa sanin inda zan same shi ba. Ban san ta ina zan fara neman shi ba. Samiha da Nabiha, please help me. I don't have any idea. Sami, cool down. Dan Allah, ga su can suna gulmar mu. Ku bari gobe ma yi magana. Haka na tafi gida da tunani fal zuciyata. Dama an ce baki shi ke yanka wuya. Yau na shiga uku, yanzu a ina zan ga Prince? Me yasa na sa kaina a matsala? Ya salam, Allah ka kawo min ɗauki. Da muka koma gida haka na wuni ba kuzari. Na saƙa wancan na ƙulla wancan. Da daddare ko baccin kirki ban yi ba. Na matsu gari ya waye mu haɗu da su Nabiha ko zan samu solution. Ina idar da sallar asuba na shiga kicin na haɗa breakfast. Da sauri na jera a dining, sannan na koma ɗaki na yi wanka na fito. Na ji wayata tana ringing, na ɗauka na ga Daddy ne. Na ɗauka, "Hello Daddy, good afternoon." Saboda su a can yamma ne. Evening my daughter. Ya school? Alhamdulillah, ya mama? Ga ta nan. Hello mama. My daughter, ya kike? Lafiya ƙalau. Ya karatu? Kina yi sosai ko? Eh, an bani head girl ma. That's good my girl. Ki dage da karatu sosai, komai kike so za mu yi ma. Gobe da safe za mu tafi Dubai, me kike so a siyo miki? Gowns kawai nake so. Na san me zan sayo miki. Thanks mama, ga Yaya Sumi za ku gaisa. Ta karɓi wayan, sun gaisa, suka tambaye me za a siyo mata, ita ma ta ce gown take so. Suka kashe wayar muka nufi dining. Ni kasa cin abinci ma na yi. Ya Sumi na gamawa muka fita sai school. Duk na matsu a fita break saboda bana fahimtar komai, sai tunani nake. Aiko ana kaɗa bell na yo waje. A bayan school library muka sami waje muka zauna. Na kalle su. Ni fa jiya ban yi baccin kirki ba. Me shawarar ku? Samiha ta ce, na binciko inda zaki sami Prince. Akwai Prince akwai ƙaton gidan gonar su can wajen Fatara. I'm very sure zaki sami ganinsa saboda kullum a can yake hutawa. To amma kuna ganin fadawa za su bari na shiga? Idan na samu na gan shi ma me zan ce masa? Fadawa kuɗi zaki ba su kamar tanki, shi kuma Prince confidence zai yi aiki a gunsa. Suhailat, ke kyakkyawa ce, mata ma Gaban su faɗuwa yake idan kuka haɗa ido, bare namiji. Kina da kyan da duk namijin da ya ganki ba zai iya yi miki musu akan abin da kike so ba.
Wani book ne? Next book. Eh.
Kina da confidence.
Dala.
Suhailat, I know you very well. Na san zaki ba zaki
Ce dala wani book ne ka an na karanta farkon na Samiha, eh.
Kar ki damu dala Kar ki damu da duk abin.
Eh.
Mu dai burin mu kawai buƙata ta biya, shikenan ba za ki ƙara bi ta kanshi ba. Hawaye masu zafi suka zubo min. Shikenan, zan yi yadda kuka ce. Ko ma me zai min, aini na jawa kaina. Ya zame dole na jure da duk wani wulaƙancin da zai min. Insha Allah zan je gobe da yamma. Saboda ɓacin rai ba abin da muka ci, haka muka koma class.
I am looking for that church.
Da yake yau Saturday, gidan ba a tashi da wuri, sai wajen 9 a.m. Na tashi da ke ina na tashi, na shiga toilet, na yi wanka, na yi brush, na fita, na shirya cikin wasu English wears, riga da skirt. Direct kitchen makaranta, direct ɗora breakfast. Doya da kwai na yi, sai kuma kunun gyaɗa da farfesun kayan ciki.
Zan yi wanka ki raka ni.
Na jera komai a dining, sannan na zauna na ci nawa. Ina gamawa na tafi ɗaki, sai a lokacin yaya Sumi ta tashi. Na gaishe ta, na shiga ɗaki na kwanta. Bacci mai daɗi ya ɗauke ni, ban farka ba sai wajen 12. Na sako falo, yaya Sumi da Momi suna zaune. Na durƙusa na gaida Mom, ta amsa fuskar ta ba yabo ba fallasa. Na tambaye ta me zan dafa da rana, ta ce a yi white rice and stew da coleslaw. Na ce na wuce bata na wuce ba lokaci na ɗora na dawo, muka ci gaba da kallon fim ɗin Kuch Kuch Hota Hai. Na gama haɗa komai a dining room, har na zuba, na haɗa wanda ya ji kankana sosai, amma ba mu ci abinci ba sai 3:30 p.m. saboda ba mu karya da wuri ba. Kafin mu gama har an kira sallar la'asar. Muna gama ci na shiga toilet na yi wanka, na shirya cikin wani lace ɗina orange color and black, amma adon orange ɗin kaɗan ne a jikin riga da skirt ɗin. Ɗinkin ya yi min kyau sosai. Na ɗauko takalmi na mai tudu, duk da ni doguwa ce, na saka. Na ɗauki jaka da mayafi, duk orange na sa. Na fesa turare wajen kala biyar. Na ɗauki baƙin glass ɗina na manna a idanuna. Wow! Da na kalli kaina a madubi, abin ba a magana. Sumi ta leƙo ɗakina. "Ke kuma ina zaki?" Na ce gidan su Samiha. Ta teɓe baki ta fice. Ta fice. Da na fita, Mom ce ita kaɗai a falo. Ta bi ni da wani irin kallo. Na ce mata na tafi gidan su Samiha. "Ok, sai kin dawo." Ina fita na sami a daidaita sahu, na yi masa kwatance, ya ce ya gane. Na ce nawa zan biya? Ya ce ₦500. Na ce ba matsala, mu je. Gidan gonar ya sauke ni. Na ɗauki kuɗin shi na bashi. Na sami waje na tsaya, gabana na faɗuwa ba abin da yake can dai. Na yi addu'a, na nutsu, na shiga ciki. Tun daga gate ɗin farko fadawa suke ture suka tare ni. Na yi musu bayani abin da ya kawo ni. Ɗaya daga cikin ya ce ya san da zuwan ki? Na ce a'a. Ai kuwa sai dai ki koma, don a dokarsa baya ganin mutum sai ya san da zuwansa. Na ce don Allah ku taimaka min. Ya ce to mu je ciki. Na bi bayan shi. Muna tafiya nan na saki baki ina kallon ikon Allah, domin kuwa da a ce farkawa na yi na ganni a wajen, cewa zan yi outside ne saboda tsabar haɗuwar gurin gonar. Na ko ina korayen shuka shuke ne. Duk lungu da saƙo cikin gun akwai fadawa a wajen. Ga wata iska mai daɗi da take kaɗawa. Tafiya muka yi mai nisan gaske sannan muka san san sannan
Sadiya, ki faɗa min sunan book ɗin Wallahi na karanta book ɗin nan wanda
mai nisan gaske sannan muka zo bakin wani lafiyayyen gini. Gaba ɗaya madubi ne, baki ba ka ganin komai sai hotonka. Mun ziyarci wurare iri-iri da iyayena, amma ban taɓa zuwa wuri ɗaya da ya burge ni ba kamar nan. "Jira ni a nan, ina zuwa," sarkin gida ya katse ni. Na ce to na gode. Sai da na yi jiran kusan 30 minutes sannan ya fito.
Dan Allah ki yi haƙuri, ya ce ba zai sami damar ganin ki yau ba, amma gobe ki da insha Allahu zai ganki. Na murmushi da yafi kuka ciwo, na ce, "Ba komai, sarkin gida, Allah ya kai mu goben." Ya ce, "Amin." Tare muka juya da shi, sai da muka je gate ɗin ƙarshe na zuge bag ɗina, na ciro 10K na ba sarkin gida, "Ga wannan, ku raba." Nan suka kaure da yi min godiya, na fice. Tafiya nake a ƙafa har na gaji saboda gidan gonar da nisa. Bakin titi na sami gindin wata bishiya na zauna, na yi kuka kamar raina zai fita. Wannan wata irin ƙaddara ce na jefa kaina a ciki? Ya Allah, ka taimake ni, ka kawo min ɗauki. Na tashi, ka kawo min ɗauki. Na huta, na tashi da kumburarren idona na tafi gida. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun haɗu kuma anjima.